الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 14 ga watan Al-Muharram, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Maka zuwa Madina 1447, ya yi daidai da 9 ga watan 7 mailadiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Rana ce da muke karatun littafin Ashifa a bi ta'arifi hukuki Sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato littafin da aka rubuta musamman don kare janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga masu kawo masa hari da kuma masu isa an ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna cikin babi da yake magana akan girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi karatu biyu a wannan fasalin, za mu tashi, wato mun yi darasi biyu a wannan fasalin, za mu tashi fasli, za mu tashi darasi na uku. Shine mun kwana akan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allah ikhtara ashabi ala jami'il alamina. To za mu tashi hadisin man ahabba umara, man ahabba umara. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala man ahabba umara faqad ahabbani wa man abghada umara faqad abghadani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin haƙƙin Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu cewa man ahabba umara, dukkan wanda ya so Umar, wato dukkan wanda ya so Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, faqad ahabbani, wannan ya so ni. Wa man abghada umara, dukkan wanda yaki Umar, dukkan wanda yaki Umar cikin sahabbai, faqad abghadani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce haƙiƙa wannan yaƙi ne. Kaga wannan ko ba komai hadisi ne da yake nuni bisa ga kusancin Sayyidina Umar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma girman Sayyidina Umar din har yanzu har a cikin sahabbai. Duk da da yawa cikin sahabbai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ware su da ambato makamancin wannan, a ko dai da lafazi mai kusa da kama da wannan ko kuma da wani lafazi daban, amma duka ya zama da ma'ana ɗaya, cewa duk wanda ya so wane ya so ni. Musamman kibarus sahaba duka za ka samu maganganu irin waɗannan a kansu, na maganan soyayyarsu ita ce san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mai ƙin su sai mai ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya zo cikin Tahdhibu tarihi Dimishqa. Wa qala Malik bin Anas wa ghayruhu man abghada as-sahabata wa sabbahum falaysa lahu fi fai'il muslimina haqqun wa nada'a bi ayati al-hashr والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إمام مالك ابن أنس إمام دار الهجرة yana faɗa cikin mashhuran maganganunsa da aka rawaito daga wurinsa, yana cewa man abgada sahabata, dukkan wanda ya ƙi sahabbai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sabbahum, ko kuma ya zage su, wato ko kuma yake zagin su, duk wanda yake kin sahabbai ko yake zagin su, inji Sayyidina Anas bin Malikin, ya ce falaysa lahu fi fai'il muslimina haqqun. Imam Malik ya ce to wannan baya da haƙƙi cikin fai'in musulmi, wato baya da haƙƙi cikin a ganimar musulmi, wato abin da musulmi suka samo na ganima daga ahlus shirk, daga waɗanda aka yaƙa, kafiran da aka yaƙa aka samo ganima. To Qur'ani ya raba ganiman nan kashi uku ne, ya raba ganiman nan kashi uku ne, kashi biyu ko ka ce ya raba ta kashi huɗu, amma bisa ga ayar da shi Sayyidina Imam Malik yayi istishhadi da ita, kana iya cewa ya raba ganimar kashi uku: musulmi muhajirai Musulmi lansaru, sannan sai wanda ya biyo bayansu. To anan Imam Malik ya ce duk mai zagin sahabbai ko mai kin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Imam Malik ya ce to wannan ba shi da haƙƙi cikin ganimar musulmi. Saboda mene? Saboda a wurin Imam Malik duk mutumin da yake zagin sahabbai, to duk abin da ya zama haƙƙin sahabban ne Allah ya ba su, to wannan mutumin baya ciki, wannan mutumin baya ciki. To tun da dai ganima da ake yaƙi, yaƙi na musulunci, a samar da ganima daga ahlus shirk, a yaƙe su, a samu wani abu wanda ganima ne, haƙƙin al'umman musulmi ne, jama'ar musulmi baki ɗaya. To Imam Malik ya ce duk mai zagin sahabbai ko wanda yake kin sahabbai, ko da yana amsa sunan musulunci, ba za ka cire shi daga amsa sunan addinin musulunci ba, amma baya cikin waɗanda a ganin Imam Malik zai ci wannan ganima ɗin ta musulmi. Wa naza'a, ya ce kuma za a yi nesa da shi, ko ka ce ya yi nesa da shi, ko wa nuzi'a, za a yi nesa da wannan mutumin daga ganima musulmi, ba ma ya kusa da wanda zai ci ganima, ko kuma wannan za a ya yi nesa da wannan mutumin bi ayatil hashri, ya kafa hujja da ayan da ke cikin suratul hashr, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna. Tun daga dai farowa daga faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki ma afa Allahu, tun daga nan ka karanto ayoyin har zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki wallazina ja'u min ba'dihim. To da haka waɗannan ayoyi su ne ayoyin da al-Imam Malik ya kafa hujja da su, ya ce lalle mai zagin sahabbai ko mai kin sahabbai ba za a bashi ganimar yaƙi in aka dawo daga yaƙi ba. Wa qala man ghadahu ashabu Muhammadin fa huwa kafirun, qala Allah ta'ala liyaghiza bihim al-kuffar. Wa qala, ce sannan Imam Malik yana faɗa yana cewa man ghazahu ashabu Muhammadin, dukkan wanda ambatan sahabban annabi yake ɓata masa rai, yake samun damuwa in ana faɗin falalar sahabbai, ko kuma yake ƙin sahabbai, ko yake ƙyamar ya ji ana faɗar wani abu na darajoji da falala da ɗaukaka na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Malik ya ce to wannan fa huwa kafir, wannan kafiri ne. Duk wanda baya so ya ji an faɗi irin wato jarumta da fadala da daraja na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Malik ya ce wannan mutumin kafiri ne. Shi ma anan ya kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukakin sarki cikin sura, cikin wato ayar ƙarshe ta suratul Qital ko suratu Muhammad, wanda aka fi saninta da suratul Qital. Wasu malamai suna kiranta suratul Qital, wasu na kiranta suratu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ayar ƙarshe, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya maganan karatun da muka yi na sati da ya gabata ko Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Kaga wallazina ma'ahu, Allah ya fara maganar sahabbai kenan. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil kadhar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaglazа fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a. Daga nan sai Allah ya ce liyagiza bihimul kuffar. Kamar an tambayi Allah madaukakin sarki, ya Ubangiji, me yasa da ka faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wa kafe billahi shahidan Muhammadur Rasulullah, da kace wallazina ma'ahu, ka ci gaba da yabansu, ka ci gaba da faɗin darajojinsu, ka ci gaba da faɗin falalarsu? Kamar an tambayi Ubangiji, ya Ubangiji, menene maghza, menene wato saƙon da ke cikin haka? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce liyagiza bihimul kuffar, domin ya ɓatawa da su kafirai, wato ya faɗe su don ya ɓata wa kafirai da su, ko kuma Allah maɗaukakin sarki ya samar da su, ya haɗa su da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su zama ansar ɗinsa, wato su zama sahabban shi, mataimakansa. Allah maɗaukakin sarki ya yi haka ne saboda me? Liyagiza bihimul kuffar, dan ya baƙanta wa kafirai. To wannan ne yasa da yawan malamai, ba ma Imam Malik ba, suka tafi kan cewa duk mutumin da faɗin sahabbai Ko yawan ambatan sahabbai ko yawan faɗan fadalar sahabbai yake bakanta masa, suka ce to wannan mutumin lallai in bai wasa ba, bai yaƙi zuciyarsa ba, bai jaddada imaninsa ba, to zai iya samun kansa cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce liyagiza bihimul kuffar. Wato akwai hatsari ƙwarai cikin mutum ya yi zaɓi cikin sahabbai, ya zaɓi wasu ya bar wasu, ko kuma ya riƙa sukar wasu yana yaban wasu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baki ɗayansu jumlatan wa tafsilan, in banda wanda dama an riga manzon sallallahu ya faɗe su, ya yi maganan su, ya ware su, waɗannan munafukai ne, munafukan Madina ne. In banda su, to duka sahabban manzon Allah sallallahu ana so ka ɗauke su kullum udul, kuma ka zama mai kame baki daga lamarin su, mai girmama su, mai san su, mai kauda kai daga dukkan wani abu, daga dukkan wani abu da ya faru tsakaninsu wanda tarihi ya zo da shi, ya inganta ko bai inganta ba, ka zama mai kame baki, wato kaffun lisani amma shajara bainahum. Saboda mene? Saboda kar mutum ya zo ya fada cikin hatsari, kar mutum ya zo ya fada cikin abin da shi zai lalata imaninsa ba tare da ya sani ba. Domin su mutane ne, Allah ya saka musu da alkhairi, sun riga sun wuce, sun riga sun wuce, wato lamarinsu ya riga ya wuce tare da ayyukansu. To kai kuma yanzu kai ne kake fama, kai ne kake kan lokaci, to kai ma ka yi ƙoƙari ka ga ka tsira da imaninka, aƙalla ko ba komai ka yi koyi da waɗanda kake ganin cewa cikinsu ababen koyi ne, su sahabban. Sauran abin da ya faru tsakaninsu kuma wannan tsakaninsu da ubangijinsu ne, kuma ubangijinsu ya gaya maka dukkansu, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina ittaba'uhum bi ihsanin, sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. To shi yasa da yawan malamai, ba wai Imam Malik ba, suke ganin cewa duk mutumin da yake da damuwa idan ana maganar sahabbai ko yake jin haushin wasu daga cikin sahabbai, to wannan dan ka cire shi daga da'irar musulmi, to kana da dalili mai ƙarfi, kana da dalili mai ƙarfi. Allah Maɗaukakin sarki mana taufiki, Allah ya datar da mu. Yau karatunmu na Ashifa ba zai yi tsawo ba, da yake ranar Ashifan ne dama, shi yasa kawai na so mu yi tabarruki da ita Ashifan saboda ranar karatun Ashifa din ne. Amma lallai ina da abin da nake so in yi magana akan shi, wanda kuma wannan abin muhimmi ne. Idan karatun, idan wato wannan abin muhimmancinsa bai gaza muhimmancin karatun Ashifa din ba, abin da nake so in yi ƙarin bayani a kai. Kowanmu ya riga ya san yanayi da hali da ake ciki na abin da yake trending a yanzu, musamman a social media, kuma musamman tsakanin 'yan uwa masu intisabi zuwa ga sufanci, masu intisabi zuwa ga sufanci. Abin da yake trending, kamar yadda aka sani, in sake maimaitawa, shine a wata mas'ala da ta jawo wata mas'ala. Mas'alan da take asalin ita ce mas'alan da ake kai yanzu, shine cewa an samu wani da sunan malinta a garin Kano ya nasafta ko ya danganta Aljanabu Tahir da kwarkwata, ya danganta jikin manzon Allah mai albarka, mai tsarki, mai daraja da kwarkwata, da ƙoƙarin shi na karanta hadisin Ummu Haram ko Ummu Haram, Ummu Haram, ƙoƙarinsa na karanta wannan hadisin na Ummu Haram, shi a tunaninsa wannan abin da hadisin yake nufi a nashi irin rashin fahimtar sunna da rashin karanta karatu a yadda magabata suka karantar da shi, sai ya fassara da cewa ana nufin kwarkwata ne. To wannan abin ya jawo magana, wanda kuma ya kamata ya jawo magana ɗin, ya kamata abin ya fi haka ta da hazo, ya kamata abin ya fi haka wato cakuɗa ƙwaƙwalan al'umma. To sai daga baya kuma wani abu ya zo ya saƙo ciki Wanda ba shine asalin qadiyya ba, shine qadiyya ta asali wanda ake magana ba, shine mas'alan Malam Abdul Jabbar dan Sheikh Nasiru Kabara wanda yake daure har yanzu a gidan kurkuku. Abinda nake so in yi magana a nan shine, wato ina so in kyautata mana fahimta ne. Kyautata fahimtar shine, wannan abin da wannan malami ya yi lallai yana daga cikin manya-manyan kurakurai, yana daga cikin manya-manyan abubuwa na rashin ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a zamanin magabata dala ko za tsaye da fankan nan, wace ce mai ƙara da yawa cikin su ne? Kun kasa gyara ta da kyau. Lallai abin da wannan malami ya yi wato babban kuskure ne, ɗan kubra ne a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abu ne wanda ya kamata a yanke masa kowane irin hukunci na shari'a. Ba abu ne wanda ya kamata mutane su maida shi abin hira ko abin maimaitawa ko abin da za a sa wa ido ko abin hira a social media. Ya wuce haka, abin ya wuce haka. A malaminmu Professor Ibrahim Makari a satin nan da ya gabata, ƙarshen wannan satin da muka fito, ya zo ya kawo maganar da zumman dawo da hankalin al'umma bisa ga ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma yadda aka sabarwa da kunnuwan mutane jin rashin ladabi a janibin annabi. Ana fahimta na? Ina so a fahimce ni da kyau har in kawo inda nake so in zo. Yana magana akan yadda waɗansu da sunan malinta ko da sunan sunna suka sabarwa da bakinsu nuna na ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma al'umma awam aka sabar musu da a hankali a hankali aka sabar musu da jin irin wannan abin, wanda har a maganan shi ta jage za zuwa maganan Malam Abdul Jabbar, wanda ya yi maganan shi Professor Ibrahim Makari ya yi maganan ta wuce, ma'ana ta tafi kamar yadda ya yi ta. To a nan abin da nake so mutane su gane, Professor Ibrahim Makari da ya yi maganganu guda biyu, magana da ita ce asalin maganar shi da maganan da kuma hamish ce a gefen maganar shi, wanne ya kamata al'umma su ba wa kulawa? Maganar da ita ce asalin ƙadiyya ko kuma maganar da hamisha ce a gefen ƙadiyya? Kaga ya kamata a bada muhimmanci akan maganar da ita ce asalin ƙadiyya. Shine wani malami ya dangana kwarkwata ga Aljanabu Tahir. To amma saboda al'umma ta zama wani irin yanayi, al'umma ta zama abin tausayi, ta zama abin tausayi, sai aka mantar da mutane wannan asalin ƙadiyyar, wanda kuma kamar yadda na faɗa ƙadiyya ce mai girman gaske. Sai aka mai da mutane cewa ai Professor Ibrahim Makari ai ya sake goye bayan Abdul Jabbar, ai ya ce abin da aka yi wa Abdul Jabbar na haɗaka da aka masa kuskure ne. Aka tada hayaniya, aka tada hayaniya. Yaushe ana maganar wani ya dangana kwarkwata da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsarki, kana maganar Professor Makari ko kuma kana maganar Abdul Jabbar? Ana fa maganar wani mutum zindiki ya dangana Aljanabu Tahir da kwarkwata, kai kuma kana nan kana a'a ai an kare Abdul Jabbar, a'a ai Professor Makari yayi kaza. Haba jama'ar musulmi, ya kamata hankalinmu ya dawo inda ya kamata ya dawo. An fahimta? Ina fatan an gane. Ana magana ne akan ya za mu haɗu gaba ɗaya mu tsarkake, mu ci gaba da bawa Aljanabu Tahir tsarkinsa da ya cancanta mashi, mu ci gaba da ba da kariya a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ci gaba da difa'i ga masu ƙoƙarin wato jefa rashin ladabi da kausasa harshe da faɗin kowace irin magana a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa shine asalin qadiyya da ake magana a kanta. Asalin qadiyya da ake magana a kanta. Waye Abdul Jabbar? Kuma ana maganan Ana maganan wato ba da kariya a janibin manzala sasan, kai kuma kana magana akan ba da kariya akan Abdul Jabbar misali. To wannan abu ne wanda ya kamata al'umma ta dawo cikin hayyacinta. Akwai abin da yake faruwa wanda sai mun koma mun yi tunani, mun yi tunani, mun sa kwakwalwarmu mun yi tunani. A shekarun baya, kana iya cewa baya da shekara 20 abin da ya baya, daga shekara 20 abin da ya baya, za mu ga yadda idan aka ce ga wani yau ya yi wani abu na rashin ladabi a janibin manzara sasan, yadda duniyar musulmi take tada hazo, ta tada ƙura, har sai an ga wato an ɗau mataki akan wannan abin. Kuma ba za ka taɓa jin wani malami da sunan malinta ya dira kan wato kan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma ya yi wani abu na isa an ladabi ba. Har ma akwai kalmomi na musamman da malamai suke amfani da su, duk abin da ya shafi akan manzon Allah ne za a faɗa, to akwai kalmomi na musamman da malamai suke amfani da su, saɓani in akan wani daban ne za a yi magana. Saboda mene? Saboda manzon Allah sallallahu shi na daban ne. Unazzimu durran lafzi fi zikri wasfihi wa ahsin bi wasfi badri durran munazzama. To amma sai aka samu waɗansu mutane suka zo, a asalin lokacin da suka zo sai suka fara da'awarsu da cewa annabi mutum ne kamar kowa, annabi mutum ne kamar kowa, annabi mutum ne kamar kowa, uzu billah. Ina ce wannan shine asalin da'awarsu ko da suka fara da wannan da'awar, suna faɗin annabi mutum ne kamar kowa. Sai suka ga al'umma ta kasa ganewa, al'umma ta kasa yadda da su, al'umma ta kasa karɓar wannan balahirar maganar tasu, wato wannan da'awar tasu mummuna ta cewa annabi mutum kamar kowa, so ga an kasa karɓa, sai suka ja baki suka shiru, sai suka koma suka sake lissafi, sai suka ga to abin da ya kamata su yi shine su dawo cikin karatu su riƙa saƙa waɗansu maganganu wanda za su sabarwa da al'umma jin waɗannan maganganun a hankali, har wannan al'ummar da kanta ba sai wani ya ce mata annabi mutum ne kamar kowa ba, ita da kanta za a wayi gari akwai jallin da za ta kallon annabi mutum kamar kowa. Uzubillah. Ana tare da ni? Daga nan sai aka fara samun irin waɗannan malamai, kuma aka duba ina ne dala su sauri su haɗa mana na su musu magana. Aka fara samun wato sai aka duba aka ga to ina ne kuma asalin inda nan ne cibiyar addini a yan ƙasar, sai aka ce garin Kano ne. Haka ne? Ina ne cibiya ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, garin da anan ne zaka iya cewa aka shuka san annabi sallallahu alaihi wasallam, san annabi ya fito yayi yabanya, aka cira aka watsa wa dukkan sauran garuruwa, shine garin Kano. Saboda haka shi yasa irin masu wannan da'awar, masu wannan karantarwar, dukkan wanda ya taso daga inda ya taso sai ya dawo garin Kano. Ana tare da ni ba? Shi yasa zaka ga dukkan masu irin wannan da'awar ta ƙoƙarin rashin ladabi a janibin manzala sallallahu alaihi wasallam, kowa sai ka ji an ce daga Kano yake, ma'ana a Kano yake. Amma da ka bi asali sai ga ba dan Kano bane. Wani ka ji daga Togo, wani daga Daura ya taso, wani daga Kwangwalan, an fahimta? Haka dai wani daga ƙauyen Gombe ya taso, haka dai kowa daga garinsu in ya taso sai a turo shi garin Kano, nan zai zo ya kafa makarantar shi, nan zai kafa majalisinsa, nan zai kafa karatun shi a garin Kano, zai ci gaba da yaɗa wannan abin a garin Kano. Saboda me? Saboda duk abin da ya samu intilaki daga garin Kano to zai samu karɓuwa a sauran garuruwa. Yanzu an wayi gari irin waɗannan lafuzza, irin waɗannan kalmomin da malaman zaure suke amfani da su na ladabi a janibin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka sabar mana da su a karatun zaure, ana nema a mantar da mutane irin waɗannan kalmomin, a dawo da su Kowace kalma, komai kaushinta, komai zafin kalmar, kawai a ɗauka a dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kai magana a ce haka sunna ta kawo. To duk sunnar ku da za ta koya wa mutane rashin ganin girman Annabi, Allah ya tsine wa wannan sunnar. Da kai magana sai a ce maka haka ya zo a sunna, tare da ba haka magabata suka karantar da wannan karatun ba, ba haka magabata suka biya ba, haka magabata suka yi mu'amala da waɗannan nusus ɗin ba. Magabata suna mu'amala da nusus ne ta yaya? Suna mu'amala da nusus cikin kowane nassi, ko ba su fahimce shi ba sai sun yi yadda suka yi suka tankwara nassin ya bi shi ma ya yi ladabi a janibin Annabi. Amma duk nassin da ba za ka iya tankwara shi ya bi, ina nufin nassoshin hadisi, ya bi ladabi a janibin manzon sallallahu alaihi wasallam ba, to kawai ka ce ni wannan nassin ban gane shi ba, ni wannan nassin ban gane shi ba. Saboda haka an riga an ruɗa awam, an ruɗa hankulan mutane, an ma mantar da mutane waccan asalin mas'alar, wadda kuma kamar yadda na faɗa mas'ala ce wadda bai kamata mutane su manta ta ba, mas'ala ce wadda ya kamata a bi. Shi yasa maganganun da muke yi suke ɗan yin zafi ga wasunmu, kamar maganar da shi Professor Makari ya yi da wadda mu a fahimtar mu muke ganin haka ne, shine waɗanda suka yi maja, suka haɗu tsakanin 'yan Izala, 'yan Ƙadiriya, 'yan Tijjaniya, 'yan ba ruwanmu, 'yan waye da 'yan waye da 'yan siyasa. Gwamnatin wancan lokacin, gwamnatin siyasa ta wancan lokacin ta Ganduje, wannan.